الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Za mu ci gaba da karatu bi iznillah a cikin littafin Usulu Thalatha na shehin malami Sheikh Islam Muhammad bin Abdul Wahab. Allah madaukakin sarki ya rahamshe shi, Allah ya ba mu ikon faɗin gaskiya, Allah madaukakin sarki ya azurta mu da yin aiki da ilimi, Allah kuma ya sa mu yi saboda shi. Cewa ku sani cewa ya wajabta ala kulli muslim, akan kowane musulmi, wa muslimatin, da musulma, namiji da mace. Mun ji ko a Suratul Ahzab Allah madaukakin sarki ya gaya mana haka dai ake tafiya, innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wal qanitina wal qanitat, har ƙarshe wadh-dhakirina Allah wadh-dhakirina Allah kathiran wadh-dhakirat. Ina fata mun gane cewa ta'allumu hadhihi thalathi masail wajibi na kan kowane musulmi, namiji da mace, su nema ilimi akan me? Ka nema ilimi, ta nema ilimi akan waɗannan matsalolin guda uku, wal amalu bihinna, da kuma yin aiki da su. Mun yi karatu na baya ko cewa ilimi, an saukar da ilimi ne domin a aiki da shi. To anan malam sai ke cewa wal amalu bihinna, da yin aiki da waɗannan matsaloli guda uku idan ka samu ilimi a kansu. Al'ula, sai ce mas'alatul ula kenan. Mas'ala na farko shine me? Annallaha khalaqana, lalle Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu. Wajibi ne ka sani wannan mas'ala na farko, al-mas'alatul ula, yana da wato yana kunshe da ababe ne guda shida, yana da usul guda shida a ƙarƙashinsa shi wannan matsala na farkon. Kuna ganewa ko? Kun san ko ga universities yanzu nan, ko ga masu presentation, ko masu wannan research, zaka ga an ce maka wannan chapter 1 ko? A chapter 1 sai a gaya maka heading, a ƙarƙashin heading din sai a ce maka A, B, C, ko ba haka bane? Yana iya wa a ƙarƙashin A ɗin nan kana da wannan Roman number 1, haka dai kake wannan. To haka malam shi ma a nuna maka cewa malam akwai ilimi. Kun gane? Malaman addini a nuna maka cewa waɗanda suka yi wallafe-wallafe a cikin addinin Musulunci, Allah maɗaukaki sarki ya azarta su da ilimi, suna da ilimi sosai. To kaga ga wannan irin tsarin da mu a universities ake bi yau, kaga tuntuni aka malamanmu suke tsari wajen rubutu. Sai ce matsaloli guda uku yake so yi magana akan wannan babi na biyu. Kun ga babi ne na biyu. Babi na farko ya magana kan matsaloli guda huɗu, mun ji su. A wannan babin na biyun sai ce zai magana kan matsaloli guda uku. A matsaloli guda uku, matsala na farko yana da abubuwa guda shida a ƙarƙashin. Ya ce annallah khalaqana, da daga cikin ababe guda shida suke ƙarƙashin wannan shine mai na farko, cewa Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu. Kun gane? Annallaha khalaqana, Allah madaukakin sarki shine ya halicce mu. Wa razaqana, shine mai azurta mu. Kun gane? Bayan ka san cewa Allah shine mahalicci, to kuma ka sani cewa Allah shine mai azurtawa. Walam yatrukna hamalan, kuma Allah bai bar mu kara zube ba. Abu na uku kenan. Allah shi ya halicce mu, shi yake azurta mu, sa'an nan kuma bai bar mu kara zube ba, ya ba mu Umarni kuma ya hana mu ga yin wasu abubuwa. Bal arsala ilaina rasulan. Allah madaukakin sarki bari ma bai bar mu kara zube ba, a'a, sai ya aiko mana da me? Manzanni. Bal arsala ilaina rasulan, sai aiko mana manzo. Faman ata'ahu, duk wanda ya bi wannan manzan, dakhala aljanna, zai shiga aljanna. Wa man asa'u, duk mutumin da ya saba ma wannan manzan, dakhala nar, zai shiga wuta. Sai mala ya ce waddalilu qawluhu ta'ala inna arsalna ilaikum rasulan shahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa'asa fir'aunu rasul fa akhaznahu akhazan ish fa akhaznahu akhazan wabila. Allah madaukakin sarki sai yake gaya mana anan. Kun ga malam ba malam ba shi ya daura mu akan wani abu ba da muka karanto a baya ba, cewa duk abin da za a yi a addini sai ya ce bil adilla, da dalili ko? To shi ko malam gabaki ɗaya sai ya ɗauki wannan salon a cikin rubutunsa a wannan littafin. Duk abin da ya faɗa to sai ya kawo mana dalili. Kuma dama mun ce dalili baya wuce Kur'ani da hadis da sunnan manzo, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi. Ina fata mun gane. To da kuma duk abin da yake zagaye da wannan Kur'ani da sunna shine maganar sahabbai, wanda dama ba zai saba ma Kur'ani ba. In dai magana ya inganta daga sahabi, to ba zai saba ma magana Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan ba. Dan hatta tabi'ai waɗanda suka bi su da atba'u tabi'in waɗanda suka bi su, cewa suka yi duk abin da ma suka faɗa, kamar su Imam Malik, su Imam Shafi'i, Imam Ahmad bin Hanbal, Abu Hanifa, dukkaninsu suka ce duk wani maganansu da ya saba ma magana Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ku yadda maganan mu. Ɗaya daga cikin su ma cewa ya a lokacin ku yi tunani cewa na haukace, shi yasa na faɗi abin da ya saba ma wannan, tare da cewa ba da gangan bane ya faɗi abin da ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ilimin bai zo masa bane, sai ijtihadi, sai ya faɗi wani abu wanda daga baya kai da ka biyo shi baya sai ka zo ka gano akwai dalilai na hadisi waɗanda suka ci karo da wancan maganan da ya faɗa. To su suka ce to mun ba ku blanket order cewa duk wani maganan mu da ya zo ya ci karo da abin da ya inganta daga Kur'ani da sunna, to ku yi watsi da wannan maganar namu. Tare da cewa Ibn Taymiyya ya rubuta littafi Raf'ul Malam anil A'immatil Allam. Kun gane? Ɗauke me blame, ɗauke zargi daga me? Anil a'immatil allam, daga a'imma, malamai waɗanda suka shahara, an san su ce wannan addini suke ma aiki. To idan aka gan kuskurensu sai an bi waɗansu matake tukunna kafin a tabbatar. To mu koma abin da muke faɗi. Malam sai yake magana bil adilla, sai ya ce to wannan dalilin da ya sa ya wannan maganan cewa Allah madaukakin sarki shi ya halicce mu, shi yake azurta mu, kuma bai bar mu kara zube ba, bari ma Allah madaukakin sarki ya aiko mana da manzo wanda duk mutumin da ya ma wannan manzon biyayya dakhala aljanna, zai shiga aljanna, babu wani kwankwanto, zai shiga aljanna. Wa man asa'u, duk mutumin da ya saba ma wannan manzon, kun gane, addamiru ya'udu ila aqrabul madhkur, manzo aka kira ko kuma sananne ne, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman ata'ahu, duk mutumin da yayi masa biyayya, shi wane ne kenan? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, zai shiga aljanna. Wanda ya saba masa zai shiga wuta. Wad dalilu qawluhu ta'ala, sai ya ce dalili shine maganan Allah barkake sarki. Mi Allah ya faɗa? Allah ya ce inna arsalna ilaikum rasulan, lalle ne mu, ku ji mu, me ake nufi? The plural, majestic plural, majestic plural. Al-aslul ula, na gaya muku muna da usul ko guda shida. Al-aslul ula, na farko shine me? Annallahu wal khaliq, lallai Allah madaukakin sarki shine mahalicci, shine aslul awwal, shine first principle da zamu gane anan a cikin wannan mai matsala na farko.
Principle na farko da za mu gane shine me? Annallaha huwal khaliq. Allah maɗaukaki sarki shine mahalicci. Ai me ake nufi? Aujadana, Allah maɗaukaki sarki ya samar da mu. Shine aujadana, Allah maɗaukaki sarki ya samar da mu min al'adami, can da babu mu. Shine abin da ake nufi. Allah maɗaukaki sarki ya samar da mu a yayin da da babu mu, ko ba haka al'amari yake ba? Ai da babu mu ko, sai Allah maɗaukaki sarki sai samar da mu. Shine Sheikh Fauzan bin Fauzan ya ce ai aujadana, Allah ya samar da mu yayin da da min al'adami, daga babu, da babu mu sai ga mu nan. Shine ai annallaha huwal khaliq, Allah shine mahalicci. Min qabli, ai fa nahnu min qabli an yakhluqana lam nakun shay'an. Kafin Allah ya halicce mu ai mu ba komai ba ne. Ko kai wani abu ne kafin halicce ka? Gabanin halittar mu ai mu ba komai ba ne. Ai shine al-aslul ula, shine abu na farko da za mu gane. Ai aujadana min al-adami fa nahnu min qabl an yakhluqana lam nakun shay'an. Ai kafin Allah madaukakin sarki ya halicce mu ai mu ba mu kasance mun zama komai ba. Ina fata mun gane. Akwai adilla annaqaliyya alqur'aniyya, akwai adilla, dalili naqal, dalili wanda ne yake na abin da aka saukar. Ina fata mun gane, na nassi alqur'aniyya, akwai dalili a cikin Qur'ani. Wannabawiyya, akwai dalili na maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke tabbatar da can da babu mu aka samar da mu. Sannan akwai adilla al-aqaliyya, akwai dalili na tunani. Kar a ja maka ayan Qur'ani, kar a ja maka hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga tunaninka kai ka san da baka nan aka samar da kai. Idan kuma ka yi amfani da tunaninka sai ka tabbatar da cewa wannan al'amarin aka yake. Ta zo akan mutum, wata mudda ta zamani ta zo akan mutum bai kasance komai ba wanda ake ambata. Akwai wanda zai inkarin wannan adilla naqaliyya alqur'aniyya? Akwai mutumin da zai yi inkarin wannan? Akwai wanda zai inkarin wannan magana yanzu nan, cewa akwai lokaci, mudda, zamani ta zo a kanka wanda kai baka kasance komai ba, ba wanda yake ambatanka? Akwai ko babu? Akwai. Wa iyayen da suka haife mu akwai lokacin da ba yi magana su ba, ballantana a yi tunanin za su haife mu. Waɗanda suka haife su akwai lokacin da ba a yi maganan su ba, ballantana a yi tunanin za a yi wannan. Haka dai tafiya, haka dai tafiya, har ga Adam alaihissalam, har ga Adam alaihissalam. Ai Allah ya yi halittu, sai da Allah ya an yi aljani, shaidan aljani ne kafin a yi Annabi Adam alaihissalam. An yi sammai da ƙasai, an yi teku, an yi duka waɗannan abin kafin a halicci Annabi Adam alaihissalam. Mu ne 'yan ƙarshe. Akwai lokacin da babu mu.